Sannan a cikin wannan mun samu cewa zaman Annabi alaihi salamu a Madina ya nuna mana cewa wajibi ne ga al'ummar musulmi su saba wa Yahudu da Nasara, saboda an zo da abin da ya shafe su a sha'anin abin da ba nasin ba ne. Sallah za a yi, a yi kira ya nuna lokacin sallah, amma hanyar da Yahudawa suke bi ko da Nasara suke bi, Annabi alaihi ce mana bai yadda ba. Wannan ta nuna mana wato a kowace irin harka ta rayuwa kar mu yadda mu koyi da Yahudu da Nasara. In mun yi koyi da su, to za mu gamu da matsala tsakaninmu da Allah maɗaukin sarki. A guri ɗaya ne rak za mu iya koyi da Yahudu ko Nasara, guri ɗaya tak, shine inda suke da haɗin kai. To a nan gurin dole mai koyi da su. Sai Allah ya ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'din illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Muddar ba ku haɗa kai ba irin yadda Yahudu da Nasara suke, ku jibinci junanku, to fitina da fasadi mai girma za su auku a doron ƙasa. Wato kafirci ga wurta, Allah ya ce a yi, kafirai su ce ba za a yi ba, kamar da yanzu ake ciki. Idan an zo an yanke wani hukunci na shari'a musulunci, sai kafofin yaɗa labarai da sauran 'yan iskan duniya su tare a ce shari'ar musulunci keta ce a cikinta, ba za a yi ba, dole musulmi su haƙura. To ba wani abu ne ka wannan ba, shine fasadi ya gawurta, kafirci ya gawurta. Allah ya faɗa kafirci ce ba za a yi ba. Wa'anda suka ba da wannan damar su ne al'ummar musulmi ta hanyar rashin haɗin kai da kuma cibintar lamarin juna.